الحديث 25 عن أبي ذر رضي الله أيضا أن ناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا للنبي صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور، يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون بفضول أموالهم. قال: أوليس قد جعل الله لكم ما تصدقون؟ إن بكل تسبيحة صدقة، وكل تكبيرة صدقة، وكل تحميدة صدقة، وكل تحليلة صدقة، وأمر بمعروف صدقة، ونهي عن منكر صدقة، وفي بضع أحدكم صدقة. قالوا: يا رسول الله، أيأتي أحدنا شهوته ويكون له فيها أجر؟ قال: أرأيتم لو وضعها في الحرام أكان عليه وزر؟ فكذلك إذا وضعها في الحلال كان له أجر. رواه مسلم.
Malam shi an abi al-hadith al-khamis wal 20, hadisi na 25, an Abi Dharr radiyallahu anhu, daga Abi Dharr Allah ya kara masa yarda, anna nasa min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, wasu mutane daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam, qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, sun ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam: ya Rasulallahi, ya manzan Allah, zahaba ahlud dusuri bil ujur, ma abota arziki sun tafi da ladaddaki, yusalluna kama nusalli, suna yin sallah kamar yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda, wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka da sauran dukiyoyinsu. Qala, sai manzo Allah ya ce: awalaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna? Ashe Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka ba? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowane tasbihi tsarkake Allah sadaka ne, wa kulli takbiratin sadaqa, kowace kabbara sadaka ne, wa kulli tahmidatin sadaqa, kowane godewa Allah hamdala sadaka ne, wa kulli tahlilatin sadaqa, kowace hailala sadaka ne, wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawan aiki sadaka ne, wa nahyun an munkarin sadaqa, hana mummuna aiki sadaka ne, wa fi budi ahdikum sadaqa, a cikin tsokar ɗayan kuma akwai sadaka. Qalu, suka ce: ya Rasulullahi, ya manzan Allah, ayati ahduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajrun? Yanzu ɗayan mu zai je wa sha'awarsa kuma ya zama yana da lada? Qala, sai manzan Allah ce: ara'aytum, ku bani labari, law wada'aha fil haram, da zai sanya ta cikin haram, akana alaihi wizrun, yana da zunubi? Wa kazalika idza wada'aha fil halal, to haka nan idan ya sanya ta a halal, kana lahu ajrun, yana da lada. Rawahu Muslim, Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce cikin Sahihi Muslim. A shi ma ya zo daga Abu Zar al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda. Kuma ya zo da ruwayoyi daban-daban, za ka samu ƙari a wata riwaya, wata riwaya ka samu rage. Farko, wasu sahabbai ne daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, anna nasan min ashabi rasulillah, wasu sahabbai ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Masu sharhi ba su ambaci sunayen waɗannan sahabbai ba. Sun zo sun sami Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma riwaya ta nuna talakawa ne a cikin sahabban, ma'ana waɗanda ba su da dukiya. Suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, suke koka masa kan cewa masu dukiya sun tafi da lada. Alud dusur, ma'abota dukiya kenan. Ad-dusur bi dhammi dal, jam'i ne na dasar, da a dasar ko dasir ko dasur. Ita sadin musallasa ce, daɗin tana da fatha, sadin kana iya mata fataha ko kasara ko zamma, dasar ko dusur, a dasar ko dasir ko dasur. Ana nufin dukiya mai yawa, almalul kasir, su ne ahlud dusur, masu dukiya mai yawa sun tafi da lada. Wannan yana gwada mana tsananin kwaɗayin sahabbai kan aikin alkhairi, da yadda suke da kwaɗayi mai yawa wajen sun yi aikin alkhairi, har suna shiga damuwa idan wani abu na alkhairi ya zo suka ga ba za su iya yi ba. Ka karanta Bukhari, akwai lokacin da fakiran sahabbai suka dinga yin dako suna yin sadaka, saboda Allah ya ce: lan tanalul birra hatta tunfiqu Mimma tuhibbuna, ba za ku samu albirru ba wanda da shi ne na shiga aljanna da cikai da'a da biyayya sai kun ciyar daga abin da kuke so. Su kuma ba su da kuɗi, sai mutum ya je ya ɗauko kuma sai ya ciyar da kuɗin. Allah a cikin Alkur'ani ya gaya mana irin yadda aka zo fita jihadi, ba su da damar da za su fita, ba guziri, ba abin hawa. Allah ya gaya mana irin yadda suke juyawa suna yin kuka. Wala ala allazina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. To wannan yana gwada mana yadda sahabbai suke, kuma haka ya kamata duk musulmi na gari ya kasance mai ƙoƙarin aikata alkhairi da yin munafasa a ciki. In wani aiki alkhairi ya zo ga wani yayi, kai ƙoƙari kuma ga kayi biye da nashi dan ka samu lada a gurin Allah. Hadisin Abi Kabsha al-Anmari ya nuna mana wanda yake burin ya aikin alkhairi irin na wani amma bai da hali irin na wani, to shi ma Allah zai bashi lada. Kamar yadda hadisi ce innamad dunya li arba'ati nafar, duniya ta mutane huɗu ne. A cikin aka faɗi wanda yake da dukiya kuma yana aikin alkhairi da ita, da wani kuma da yake cewa ina ma ina da dukiya ni ma in yi aiki irin na wani. Da haka a nan masu talakawa sun yi wa masu kuɗi gibda cewa ina ma suna da dukiya su irin abin da suke yi. Da suka zo jan manzo Allah suka ce sun tafi da lada, me yasa yusalluna kama nusalli, suna yin sallah yadda muke yi, wa yasumuna kama nasumu, suna yin azumi kamar yadda muke yi. Haka ya zo a nan wa yatasaddaquna bi fuduli amwalihim, suna yin sadaka bi fudul. Al-fadlu a larabci shine saura, rara. Suna yin sadaka bi fuduli amwalihim, da sauran dukiyoyinsu, bayan sun yi bukatun sauran kuma suna yin sadaka. A wata riwaya wa ya'tiquna wa la na'tiqu, suna yanta bayi, mu ba ma yantawa dan ba mu da kuɗin sayan bayin. Qala, sai manzo Allah ce a walaysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna ko ma tasaddaquna, Allah bai sanya muku abin da za ku yi sadaka ba, ai kuma Allah ya baku. A wata riwaya manzo Allah ce afala uallimukum shay'an, bana koya muku wani abu ba, tudrikuna bihi man sabaqakum, da za ku riski wanda duk suka wuce ku da wannan abu, wa tasbiquna bihi man ba'dakum, wanda suke bayan ku kuma ku tsere musu. Wala yakunu ahadun afdala minkum, ba wanda zai fi ku, illa man sana'a misla ma sana'tum, sai wanda yi irin abin da kuka yi. In koya muku abin da in kun yi kun tsere, za ku tarar da na gaba kuma na baya ba za su kama ku ba, sai dai wanda ya irin abin da kuka yi. Qalu bala ya rasulullah, suka ce ga mana ya manzo Allah. A wata riwaya sai manzo Allah ce tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna dubura kulli salatin 33 marra. Kun ga wannan yafi sauƙi. Bayan kowace sallah ku yi kabbara da hamdala da hailala sau 33. Wannan ɗaya daga cikin hanyoyin da ake tasbihin bayan sallah. Wanda muka fi sani shine 33 subhanallahi 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 33. Wannan shi aka fi sani. To akwai wanda zaka ce subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar sau 33, shikenan. Shine a nan manzo Allah ce tusabbihuna, ku ce subhanallah, wa tukabbiruna, ku ce Allahu akbar, wa tahmaduna, ku ce alhamdulillah, ku ce subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sau 33, shikenan. Ma'ana wannan zaka yi kurin, ba wai kai wannan 33 wannan ta a'a, wannan 33 kurin in kai shikenan yayi. Wannan haka ya koya musu a wata riwaya. Shine a wannan riwaya kuma sai manzo Allah ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa, kowane tasbihi da za ku yi sadaka ne. In ba ka da kuɗin da za ka yi sadaka, yi tasbihi. Wa kullu takbiratin sadaqa, duk wata kabbara da za ka yi sadaka ne. Shi yasa hadisin da za mu karanta a gaba, kowane gaba ta ɗan adam akwai sadakar da ya kamata yi akan ta kullum. Kuma a jikin ɗan adam akwai tsakanin kashi babba da ƙarami 360. To ana so kullum kai sadaka 360 don godiya ga Allah kan wannan gabar. Yanzu malamai suka ce in kana so gane haka, ka duba wata gaba a jikin ko wani ko ido ko hannu ko ɗan yatsa. A ce yanzu da a cire ma ɗan yatsan nan da ka yi tasbihi 100, wanne za wanne ka so? Ce zan yi 100, ko ba haka ba? Suka ce to kowace gaba ta cancanta ka yi mata sadaka don godiya ga Allah. To amma ya za a ka iya wannan? Shine sai manzo Allah ya ba da waɗannan abubuwa din. A wata riwaya manzo Allah ce ke sallar wal haraka a biyu ta wadatar ga barin wannan. To a nan Sai manzo Allah ce inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa, duk kabbara da za ku yi sadaka ne. Wa kullu tahmidatin sadaqa, duk wata hamdala da zaka ce alhamdulillah sadaka ne. Wa kullu tahlilatin sadaqa, duk wata hailala sadaka ne. Wa amrun bil ma'ruf sadaqa, umarni da kyakkyawan aiki. Wa nahyun an munkarin ko wa nahyun anil munkari, kamar yadda yake a wata nuska din, hani dangane da banna sadaqatun sadaka ne. Da haka a nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya jero musu waɗannan abubuwa din. A wata riwaya waɗannan fakirai suka koma suna aikatawa, sai suka da suka ce manzo Allah, ƴan uwan ba masu kuɗi sun ji wannan suna yi su ma. Sai manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha. To falala Allah ce yana ba wanda ya ga dama. To a nan sai malamai suka ce da talaka mai godiya a da talaka mai haƙuri, alfaqiru sabir, da alghaniyu shakir, da mai kuɗin da yake godewa Allah, wanne bi? In ka kalla hadisin nan tsakanin fuqara ne, amma fuqara as-sabiruna, masu haƙuri wajen bin Allah, gashi an gaya musu ma abin da za su yi samu lada gurin Allah. Ga kuma al-fuqara al-aghniya ash-shakiruna, su masu kuɗi ne masu godewa Allah, kuɗin bai hana su bin Allah ba. To tsakanin al-faqiru sabir wal ghaniyyu shakir, wanne bai a gurin Allah? Al-ghaniyyu shakir. Talauci wa musiba ne. Talauci ba suka ce kadal faqru an yakuna kufra, talauci yana sa mutum ya kafirce. Suka ce kowanne jarraba ne, akwai wanda za a jarrabe da talauci, wani kuma da wadata. Ita kuma wadata, duk in kana neman ɗagawar ɗan adam, duk abin da za ga ɗan adam ya na kaucewa Allah, to abin da yake sa shi ɗagawar shine wadata. Kalla innal insana la yadagha an ra'ahu istaghna. In dai ka ga ɗagawa tare ɗan adam, to za ga akwai wani abin da yake sa shine nuna wadata, ko yana da mulki, ko yana da kuɗi, ko na shine zai sa yi wannan. To a ce ga mai kuɗi amma yana zuwa jam'i, yana zuwa jana'iza, yana zuwa ɗaurin aure, yana zama da talakawa, kullum shine sadaka, bayarwa, bai ɗauki kanshi komai ba. Sannan ko kuma a ce ga kuma talaka, shi kuma kullum cikin godiya Allah yake, ce ya gida ce lafiya kalau, ko bai karya ba zai gaya maka ba. Kuma za a yi sallah ba za ma ka taɓa sani ba in ba wani dalili ba. To wasu suka ce talaka ya fi. Sai alkiyama hadisi sun nuna mai kuɗi zai shiga aljanna ya daɗe ka, talaka zai shiga aljanna ya daɗe ka mai kuɗi ya karaso, saboda shi ya zo da kayan da za a yi mai hisabi. Suka ce kaga sannan in ka karanta hadisin rigimar wuta da aljanna, ita aljanna ta ce a cikinta akwai talakawa masu kaza da kaza, ita kuma wata ce a cikinta akwai jabbaru. Suka ce kun ga ita aljanna ta yi alfahari da talaka. Wasu suka ce algani mai wadata shi ya bi akan wanda yake talaka, mai wadata mai godiya Allah, cewa Allah ya bashi abin da zai iya ɗagawa zai diya kauce waɗannan abubuwa. Wanda a cikin masu kuɗi ka samu 10 ba za ka kira su alganiyu shakir ba, a cikin 10 ka samu biyu ne ko uku kafin ya zama alganiyu shakir. Suka ce to da haka wannan mai wadata shi ya bi. Kuma ga hadisi ya nuna nan manzo Allah ya ce zalika fadlullahi yutihi man yasha, ashe dukiyar tare da godiya Allah falala ce. Suka ce da haka yabi. Amma Ibnu Taymiyya ya ce a'a, la hadha wa la hadha, inna akramakum indallahi atqakum. Kullun shine wanda ya bi tsoron Allah shi ya bi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya hada masa biyu. Wata rana in wadata ta zo sai manzo Allah ya gode wa Allah, wata rana kuma in ya zo babu kuma sai ya haƙuri. Shi yasa suka ce a cikin annabawa akwai wanda suke annabawa ne sarakuna, kama annabi Dawud, kama annabi Yusuf, rabbi qad ataitani minal mulki, kama annabi Sulaiman, rabbi habli mulkan. Waɗannan annaba ne kuma sarakuna, ga annabta kuma ga mulki. Akwai kuma annaba waɗanda suke ba sarakuna ba ne. Shi sai da manzo Allah sai aka ce zaba sai ce bal abdar rasula, bawan Allah manzan Allah. Da haka sai zama manzan Allah idan ya samu sai ya gode wa Allah, ran da kuma ya zama babu saboda ya bayar sai kuma ya daɗa gode wa Allah. Sai ya zama yana da shukurul gani, sannan yana da sabrul faqir, duka bin ya haɗa. To da haka a nan magana bi inganci, wanda ya bi a komawa zuwa ga Allah, wanda ya bi tsoron Allah shine ya bi a gurin Allah, sawan yana da wadata ko bai da ita.
Da haka a nan manzo Allah ya gaya musu waɗannan abubuwa, kuma suka je suna aikata waɗannan abubuwa. Daga ba masu kuɗi suka ji labari, su ma suka dawo suna yin waɗannan abubuwa ɗin da suka zo su gaya manzo Allah. Manzo Allah ce zalika fadlullahi yutihi man yasha.